Duba ku gani wannan matar, wannan ministan nan ta mata, women affairs, haka kawai ana zaune lafiya fa ta rasa abin da za ta yi, wai bari ta kawo ma al'ummar musulmi farmaki da musulunci. Don wannan hari ta kawo ma musulunci. Dan majalisa ne, sifika a jihar Neja, Allah ya saka masa da alheri. Ɗazu na yi fira da mutum uku daga cikinsu, kuma na ɗauka a wayata, cikin wa'annan 'yan matan da za a yi ma wa'annan auren. Mutum uku da na tattauna da su, ba ma mai ƙasa da shekara 20. Biyu a cikinsu shekarar su 20 20, ko ɗaya 21, ɗaya 22, ɗaya 20. Kuma kowace ta min confirming su ne suke son auren. Babu abin da za a yi, auren ne Allah ya kawo yanayi. Ku duba, duk wanda ke garin Abuja nan ya san akwai hanyoyin da da daddare mata ke tsayawa a je a ɗauke su. A nan garin babu ko babu? Kowa ya sani. Amma wai bata tsarkake ga
Ni tambaya ma da zan mata, amma dai
Bari ka zo za ka yi tambaya, za ka yi ta'aliki. Amma wai duk fasadin da ake yi, kaga mata suna tafiya tsirara tsirara a garin nan. Dama Allah ya faɗa mana cewa waddu law takfuruna kama kafaru. Na yi fira wallahi da ɗaya daga cikin 'yan matan guda uku ɗazu ta hanyar wani ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Ridwan, mutumin Kwantagora ne. Abin nan fa, ɗan sifika na jihar da sanin shi, gwamna na jihar da sanin shi, sarkin Kwantagora da sanin shi. Amma wannan matar haka kawai ta tashi, wai ba za a yi ba, wai ta ma kai ƙara kotu, saboda kawai tsabar mun riga mun zama lalatattu, 'yan iska, ba mu san mutuncin kanmu ba. Na rantse maka da Allah, da mun san mutuncin kanmu a Najeriya, wannan abin bai yiwa, wallahi bai yiwa. Wulaƙancin da cin kashin yayi me ke ba addinin ki ba ne. Muna da addini a nan ƙasar, bai shafe ki ba. Sannan abin nan in ana magana ta fuskar shekaru na shekarun yaran nan sun kai, kuma ba wacce aka ɗauko ta aka ce za a haɗa ta da wani a yi mata aure nawa na dole. Su ne suna son za su yi auren, ba halin yin auren nan. Yana cikin abin da Ƙur'ani ya umarni ya ce a yi: wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Umarni ne nawa? To shi yasa cikin abin da muke kyautata zato, ya kamata wannan gwamnati, ita wannan matar dama tun da ba musulma ba ce, babu wata gwamnati da mutane suka yi sacrifice, suka kyautata mata zato, suka zaɓe ta saboda addini kamar wannan gwamnatin. Wannan abin a iya zaton da muke yi, ta yi ta shigo gwamnatin ne don ta ɓata gwamnatin kafin lokacin da ake tsammanin gwamnatin za ta kau. Idan wannan abin da matan nan ta yi, gwamnatin tarayya ba ta da hannu a ciki, to la ya kamata ta ɗauki mataki a kanta. Amma wannan abin in aka zira min ido ya ci gaba da tafiya a haka, to nan gaba yana cikin dalilan da wasu za su riƙe. Ko ka ce ba faɗa gwamnatin nan take da addini ba, wallahi da wuya mutane su gamsu. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya, wannan matar ya zama wajibi wallahi gwamnati ta ɗauki mataki a kanta, in dai wannan abin ba da yawun gwamnati ta je ta yi shi ba. Sannan kuma muna roƙon Allah, Allah ya ajiye aya a kanta, Allah ya sa ta riga rana faɗuwa, Allah ya sa kattabar duniya sai ta wulaƙanta. Wallahi ba za mu daina mata mummunan addu'a ba, ba za mu yi mata addu'a Allah ya tsine mata albarka ba, amma ba za mu daina mata addu'a ba Allah ya karya ta, mukamin da ke hannunta Allah ya karɓa mukamin. Wannan addu'a za mu ci gaba da yi mata shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi bayani akan yadda ake ainihin wato ɗaukar rai. Da haka daga ƙarshe sai manzon Allah yake faɗa, yake cewa idan aka sai wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, sai a yalwata mutum kabarinsa iya ganinsa. Idan aka yalwata wa mutum kabarinsa iya ganinsa, wa ya atihi rajulun hasanul wajhi hasanus siyabi. Haka fa za a kaga mutum kana cikin kabari, kaga mutum ya zo maka gashi da kyakkyawan tufafi, gashi da fuska mai kyan da tun da kake a duniya baka taba gani ba, sannan gashi da ƙanshi mai daɗi. Fa yaqulu, sai ya ce maka: abshir billadhi yasurruka, hada yawmuka alladhi kunta tu'ad. Ina maka farin bushara da abin da
Malam ya ɗan taɓo magana akan rikicin da ya taso wanda ake fama da shi a yanzu. Wannan rikici ba ƙarami ba ne.
Rikici ne ake tsakanin wani bawan Allah mutumin kirki wanda ake ce masa Abdulmalik Sarkin Daji, shine speaker na jihar Niger, wanda ya cire kuɗinsa naira miliyan 50. Naira miliyan 50 ya cire nashi, malam, kuɗi da daɗi suke. Amma ya cire miliyan 50 ya bayar a taimakawa 'yan mata marayu a aurar da su. Wato wata hanya ta yaƙar baɗala, ta yaƙar saɓon Allah. Bayan ya yi wannan aiki, aka samu wata fitsararren mata, 'yar bani na iya, domin wannan gwamnati ta musulunci, ba za mu daina gaya muku ba, gwamnatin da kuka zo da sunan musulunci, aka ce Muslim Muslim. To mu duk da mun yaƙi abin, muna yaƙan abin, amma muna ji a jikinmu. A wani lokaci sai mu yaƙe ta don mun san ƙarya ake. A wani lokaci kuma sai mu ɗan ɗaga ƙafa saboda kalmar da aka kira. Allah ya sa aka ci zaɓe da sunan Muslim Muslim. Wallahi mun yi murna da aka ci zaɓe, saboda an dai ce musulunci ko musulunci yayi nasara. To amma sai muka ga tafiya tana yayi ba yayi be. Daga ciki aka yayi bo wannan mata, Minister of Women Affairs, wanda ake kiran sunanta Uju Kennedy Ohanenye. Sunanta kenan, Uju Kennedy Ohanaye ne ko wane ne? Yawwa, shi ne suka ce sunanta. To wannan mata da ta yi zamanta a ofis, ta ci gaba da neman abincinta, don dai ko a ƙasar ba mu ga amfaninta ba. Eh? To us, Minister of Women Affairs is useless. She is useless. She is doing nothing according to us. But we have no business with you. But when you interfere in our matters, we have to tell you this. Ga abin da za mu bata saƙo. Na farko, you must apologize to Muslim Ummah for attacking our religion. You must apologize to Muslim Ummah for attacking our religion. We are Muslims. We know what marriage is. Early marriage is part of our religion. Early marriage, because it has already been practiced by our noble Prophet Muhammad. Early marriage. I am one of the beneficiaries of early marriage because I married when I was 20 years. Ki kiyaye mu. Kiyaye mu. Muna kira, we are calling on federal government to sack Minister of Women Affairs for interfering in our matters and causing crisis and so many issues in the country. Sannan ita ma muna kira gare ta, Uju Kennedy, kindly respect yourself and resign for insulting our religion, for interfering in our matters. Ka rasa wai mutum me ke damun shi. Sai mu tambaye ki, are you a minister of women affairs? Eh? Ke minista ce ta harkokin mata ko ko minista ce ta har? Ki kiyaye mu. Maganganun da ake mata sun yi sassauci. Daga ƙarshe abin da muke cewa shine ba ma buƙatar karambani daga wani ɓangare. Mafi yawa mu musulmi muna aurar da yaranmu da ƙananan shekaru saboda shi ne abin da zai kare su daga lalata, kuma shi ne karantarwar manzanmu Annabi Muhammad. Shi ne karantarwar manzanmu Annabi Muhammad. Annabi ya ce, ya ku taron matasa, wanda ya samu halin sadaki ya yi aure. Da haka mu auren wuri alkhairi ne a wurinmu. Waɗannan yara da ake so a aure kusan su 100, to fa in ma ba a aurar da su ba, to za su yi abin da yaya. Yanzu haka muna da kes a ƙasa ana fama, yarinya ce 'yar shekara ko 12, aka samu wani mara imani ya ɗauki zoɓo ya bata da sunan ga zoɓo ya sha rage mata, tana sha bata san inda take ba. Haka wannan garkame man ƙato malalaci ya yi lalata da yarinyar nan. Lalatan nan da ya ashe ciki ya shiga.
Bata ma sani ba, ƙaramar yarinya. Sai da aka yi wata 5 an ga yarinya tana ta yin kyau, tana ta ƙiba. A kai ta asibiti a duba mai ke damunta ne, ashe ciki gare ta kusan wata 5. To ita Minister of Women Affairs, wannan take so ya riƙa faruwa ko yaya? Idan wani mutum zai lalata da 'yar shekara 12 ta ɗau ciki, ya 'yar shekara 20? Mun ji bayanin malam cewa 'yan shekaru 20 ne zuwa sama. Wato abin da kuke so ku kawo mana kenan, ba mu da ikon mu aurar da 'ya'yanmu. Ta yi waɗannan yaran ba ku biya musu makaranta ba. Yaro nawa ke yawo, mace nawa ke yawo a titi ba ku biya mata makaranta ba? Eh, mace nawa ke karuwanci? Don haka muna kira ga wannan, wato al'ummar musulmi sun tashi tsaye. Da wannan muke wa gwamnan jihar Naija addu'a, Umar Bago, ko Bago yake? Bago, Umar Bago, Umar Bago, gwamnan jihar Naija ko? Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma mun ji daɗin yadda ya jajirce ya tsaya akan wannan al'amari, Allah ya saka masa alkhairi. Shi kuma uban tafiya gaba ɗaya, speaker, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Muna kira ga wannan speaker, an ce sunansa Abdulmalik wane ne, Sarkin Daji ko? Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa rayuwarsa albarka. Ƙungiyoyin musulmi da suka tashi tsaye akan wannan fitsara na ministan, wace ke ministan mata, kai ka ji lalacewa. To wanda suka tashi tsaye a kanta, Allah ya saka musu alkhairi. Don haka muna wa malam godiya a kan shigowa wannan ƙauye namu na Abuja da kuma a to ƙauye ne mana. Ai duk inda ka ga mai da addini baya, ai ƙauye ne. Eh, yawa, duk da na ji ana cewa matar ta fito kamar ta ɗan fara janyewa, so muke ta sauka. Minister of Women's Affairs ta sauka, ba ta cancanci jagoranci ba don ba ta da hankali, ba ta da hankali. Mutumin da yake da hankali kamata ya ta tambayi musulmi kuma ta yi bincike kan abin da ya faru. Amma rashin hankali ya sa ta shigo al'amuran musulmi. Duk wanda ya ce zai hana auren wuri, mu za mu yaƙe shi. Mu auren wuri addini ne. Sukan auren wuri sukan manzanmu ne, Annabi Muhammad, da ya auri uwanmu Aisha tana da shekara 9, 6, ya tare da ita tana da shekara 9, ya mutu ya barta tana da shekara 18. Idan mutum ya soki auren wuri, to muna ganin kai tsaye annabi mu yake suka, ko da bai sarraha ba, manufarsa kenan. Don haka tun da annabi ya yi, to mu mun yadda da auren wuri, kuma har duniya ta tashi, in kamawa ya ai faɗa da mu a ɓata, wallahi za a ɓata da mu kan auren wuri. Hasali ma muna cewa Kirista su yi addinin su, ba za mu sa baki ba, don ba addinin su muke yi ba, ba mu san abubuwansu ba. Su yi abin da ke gabansu, mu kuma ɓangaren musulmi a ƙyale mu mu yi abin da ya shafi musulunci. Don haka yan uwa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Malam, muna godiya, babban malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah muke roƙo ya ƙara masa haƙuri da juriya akan wannan aikin da yake yi ba dare ba rana. Babu ko shakka malam garkuwa ne ga musulunci, muna roƙon Allah ya tsare mana shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Astaghfirullah.